Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwana na ƙasar Nijar, abin da nake so zan yi wani magana taƙaice a kan shi shine abin da ake cewa yana ta faruwa a ƙasa maƙwabciya Benin. Na irin yadda suka nuna sojojin suna neman taimakon sojojinmu na nan, daga ƙarshe kuma sai suka nuna buƙata ce ta shugaban ƙasarsu, suna neman taimakon sojojin AES Nijar, Burkina, Mali, kuma suka nuna buƙata ce ta shugaban ƙasansu. To alhamdulillah, mun ji labari cewa sojojin Benin sun ɗauki matakin cewa shugaban ƙasansu ya kori Faransa ko kuma su yi ta batun shi da shi, su su daina tsaro ne. Sa'an nan aka ce mutanen Benin suna ga zanga-zanga. Daga ƙarshe aka ce shugaban ƙasar Benin ya ɓace, an rasa ina ya je. Yanzu kuma sai gashi sojojin sun zo suna neman taimakon waɗannan sojoji. Maimakon su ce su suke neman taimako, sai suka ce neman taimako ne na shugaban ƙasansu. To kaga wannan, wani ɗan uwa da ya wani comment gashi nan kamar haka, shi ya sake tunatar da ni akan in yi magana akan wannan. Ni a fahimta ta, abinda wannan ɗan uwan yake faɗi shine gaskiya. Ni a iya bincike na ga mutane waɗanda nake ganin suna iya faɗa min abin da yake tabbaci, suna cikin ƙasar Benin, wasu Kwatano da sauran wurare. Abin da yake tabbaci shine shugaban ƙasar Benin yana nan a cikin Benin. Ba inda ya je. Ana cewa ya hau jirgi ya gudu, sojoji sun ɓoye su, duk wannan ƙarya ne. Yana nan a cikin ƙasar Benin, ba inda ya je. Sa'annan kuma wannan maganganun da suke ta tahiya, sojojinsu suna neman taimako, abin da ya karashe itace, duka wannan yaudara ce. Yaudara ce kawai ta banza. So suke su samu damar da za su iya shigowa Nijar da wata cuta su cutar da mu. Saboda suna ganin kwanaki 10 ne suka rage, ko 9 ko 8, kwanaki 8. Wannan abun yana tada musu hankali, sun rasa ta wace hanya za su bi, kwakwalwarsu ta ruɗe, tunaninsu ya rufe, su da kansu sun rasa wace hanya za su yi su yi dabarar da ba za a gane su ba. Shi yasa suke waɗannan abubuwan wanda kuma shi da kanshi kun ga sun yi kuma an gane. Don duk mai hankali ya san cewa an ce shugaban ƙasan ku ya ɓace, an ce kun kame shi kun ɓoye. 'Yan ƙasa na zanga-zanga, sojoji sun ɗau zahi, sun ce ta'addanci ake musu, su ba su yadda ba, dole shugaban ƙasansu ya kori Turawa ko kuma su su daina tsaro ne. Sai kuma gashi sojojin ne suka hito suka bayyana cewa suna neman taimako AES, amma magana ta hito daga shugabansu ne. To kamar yaya kenan haka? Kun ga abu ne wanda tabbas akwai wata yaudara a ciki. Don haka kamar yadda na faɗi a baya, sojojinmu bai kamata ku yarda da waɗannan mutanen ba, duk da mun san ba yadda za ku yi ba. Muna muku fatan alkhairi, muna muku addu'a Allah ya tsare muna ku. Amma lallai waɗannan mutanen a bari, in ma taimako za su nema da gaske, to a bari su fito gaskiya. Dan yanzu wannan kumbiya kumbiya kun wuce inda za a yi muku wayo, mun sani. Wallahi mun san kuna da wayo da ilimi, kuna da sanin abin da ya kamata, kuma duk abin da ake ɓoyewa kuna da labari. Saboda haka mun san ba za ku yarda da su ba, muna goyon bayan ku akan haka. Gudan buɗe wannan boda, mu ba za mu ce ku yarda da Benin ba, kamar yadda wasu 'yan uwa suke yi, ai an dakatar da boda, shiga da hice ya tsaya, ga abin da ya kaza shi ya kaza. Ku ba ku san menene a ɓoye ba, shi yasa kuke wannan magana. Amma mu muna goyon bayan a ci gaba da rufe boda ko da shekara nawa ne, wallahi a buɗe ta alkhairi ne tsakaninmu. Amma in ya zamanto buɗe ta alkhairin shi ya cutar da za. Amma yanzu yanda muke samun abin da za mu ci mu sha, alhamdulillahi, ruhe bodan nan ya buɗe ta alkhairi, saboda buɗe ta cutar da zai kawowa ya hi alkhairin da zai kawowa. Saboda haka muna fatan 'yan uwa su fahimci wannan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.